Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 39. Shi kanshi so yake gina kyakkyawan alaka a tsakanin shi da ita, yanda ko sun koma college ba za ta rinka gudun shi ba, sannan ba za ta rinka daure mai fuska ba. Yayi na'am da wannan shawara na zuciyar shi, dan haka ya ɗara ɗamarar gina shakuwa tsakanin shi da ita. Cikin lokaci kankani sai shakuwa ya shiga tsakanin shi, kamar yadda dai Dr. Bobby ya ɗaura ɗamara da farko. Sannan yanzu ba su fiye faɗa ba, dan tana bin duk kusan abin da ya ce ta yi saboda ya canza mata posting. Ranar farko da aka sake shiga tiyata da ita, sai da ta yi wannan suman saura kaɗan ta faɗi. Bobby ya yi saurin tare ta, ta faɗa jikin shi. Gaba ɗaya hankalin shi dama yana gare ta, saboda ya san something like this might happen. Dole sai ya fita, sai fita da ita suka yi da ita, suka kira wata ta yi replacing ɗinta. Amma daga baya a hankali sai ta fara sabawa, gaba ɗaya tsoron sai ta daina jin shi, tun da gashi za a shiga tiyata da ita har a yi a gama bata ji jiri ko ta suma ba, sai dai dan wanda ba a rasa ba. A kuma zaman da suka yi, ta koyi abubuwa da dama, dan sai yanzu take gane ashe zama a tiyata ɗin yana da amfani. A haka ta cinye 2 weeks ɗinta a tiyata. Yana zaune ofis ɗin shi yana duba patient, wayan shi ya fara ringing, bai ɗaga ba sai da ya sallami matar ta fita. Ya saki ɗan murmushi ganin wanda yake kira, sannan ya picking, ya gaida shi with respect. A ɗaya ɓangaren Daddy ya ce, "Attahir, kana lafiya?" Ya ce, "Ina lafiya sir, ya aiki?" Daddy ya ce, "Alhamdulillah, kana gida ko asibiti?" Ya ce, "Ina asibiti." Daddy ya ce, "Alright, send me the address, na shigo Kano sai in zo mu gaisa." Da sauri ya ce, "Right away sir, ita ma tana asibitin yanzu haka." Murmushi Daddy ya yi kafin ya ce, "Ni kai na zo gani ba ita ba." Murmushi shi ma ya kafin suka yi sallama, ya tura mishi address ɗin. Cikin mintuna kalilan Daddy ya ƙaraso hospital ɗin. Bobby da kanshi ya fita ya shigo da shi, yana ta yaba kyawu da tsayuwar asibitin har suka dangana a ofis ɗin shi. Zauna ya yi, shi kuwa Bobby ya buɗe firij ya kawo mashi ruwa da lemu, sannan shi ma ya zauna suka sake gaisa. Daddy ya ta jan shi da hira, yana yaba asibitin nashi. Shi dai tun yana jin kunya har ya sake ya shiga yi mishi bayanin yadda suke gudanar da aiki a asibitin, har school da college da yake da su a sauran states sai da ya faɗa mishi, ya kuma sanar da shi cewa yanzu haka yana preparation na buɗe Freedom University a Lagos. Daddy ya jinjina ma ƙoƙarin yaron sosai, ya kuma jinjina ma ƙwazon shi da yake iya haɗa ayyuka da dama haka shi kaɗai, duk da cewa yana da assistant a ko'ina, shi ma ba ƙaramin ƙoƙari yake ba. Nan take ya ji ya sake burge shi matuƙa, soyayyar shi ta linku a cikin zuciyar shi fiye da na baya. Sai dai ko kusa bai yi mamaki ba, saboda ya san jinin Kwal Attahir zai iya aikata fiye da haka ma a doron ƙasa, matuƙar ya gaji mahaifin shi. Suna zaune suna wannan hira, Aisha ta shigo ofis ɗin tana ƙoƙarin zaro wayanta da ya dame ta da ƙara sakamakon kira da ake yi. Ta ce, "Ko uban waye wannan yake damuna da kira? Oho." A tare suka juya suna kallon ta jin abin da ta faɗa. Daddy ya ce, "Sannu shugaban masu hankali." Bata san lokacin da ta saki waya da jakan nata ya faɗa a ƙasa ba saboda muryan wanda ta ji. San bata yi tunanin ganin shi ba wallahi. Lokaci ɗaya kuma ta saki murmushi bayan ta ɗauki bag da wayanta ta ƙarasa cikin ofis ɗin ta ce, "Daddy, sannu da zuwa." Girgiza kai kawai Daddy yayi yana kallon ta, can kuma ya juya yana duban Bobby da kanshi ke ƙasa, ya ce, "Na san kana nan kana fama da ita ko?" Dan dagowa yana ya kalle ta, sai kuma ya saki murmushi yana girgiza kai ya ce, "Ai ta yi hankali yanzu." Daddy ya ce, "Kana dai kare ta, amma ni na san akwai abubuwan da dole sai ta yi su za ta ji daɗi." Murmushi kawai Bobby yayi, bai ce komai ba. Ita kuma ta wani turo baki a cikin ranta ta ce, "Wato da kallon mara hankali suke min kenan, da za a wani ce na yi hankali yanzu." Muryan Daddy ya dawo da ita daga tunanin da take nan, ta gaishe shi, sannan ya ce ta je ta kira Bilkisu. Bayan few minutes suka dawo tare da Bibi, ita ma ta gaida Daddy, yana tambayar siya posting, suka ce alhamdulillah. Bayan sun gama ya ce su je, kafin ya wuce zai neme su, zai yi magana da proprietor din nasu. Ba musu suka bar ofis din. Shi kuma Daddy ya shiga tambayan Bobby if akwai abin da take yi wanda ya kamata ya sani. Bobby ya ce sam, ta yi hankali yanzu, ta daina rashin ji. Daddy ya ji daɗi sosai, ya kuma ce still dai yana so ya ci gaba da monitoring ɗinta har zuwa lokacin da za ta bar makarantar, domin ko shi a yanzu ya ga canji tattare da ita. Hakan kuma alama ne na Bobby ya riƙe amanar da ya bashi kenan. Bobby ya amsa da cewa zai kula da ita sosai. Can cikin zuciyar shi kuma wani abu ya ji ya zo ya tokare mashi wuya, tunda Daddy.
Ya ambaci har zuwa lokacin da za ta bar makarantar, ya ji wani irin sanyi ya kama shi. Ashe fa wata rana gama karatun za ta yi ta koma garin su ko? Shi wallahi san baya kawo hakan a cikin ran shi. Bai san ko saboda yana son kasancewa tare da ita ba ne, amma sam tunanin haka bai taba zuwa mishi ba. Yanzu kuma da Daddy ya faɗa, sai ya tuna mishi cewa wata rana da gaske za ta bar college ɗin shi, dama Kano gaba ɗaya, kuma hakan na nufin ba zai sake ganin ta ba har abada. Tunanin hakan sai da yasa gaban shi yayi mummunan faɗuwa. To me yasa baya son rabuwa da ita? Me yasa a kullum yake jin sabbin al'amura gaba da ita? Me yasa kuma idan ya ganta da wani yake jin kamar ya rataye kanshi saboda kunci? For sure zuwa yanzu yana ya san kishin ta yake, sai dai ko kusa baya so ya admitting yana son ta, saboda hakan na nufin wargajewar abubuwa da dama a tattare da shi. Yayi nisa cikin tunani har bai ji lokacin da Daddy ya miƙe yana mishi magana ba, sai da ya dafa shoulder ɗin shi sannan ya firgita ya dawo hayyacin shi. Daddy ya zuba mashi ido sosai yana kallon yadda duk yanayin shi ya sauya lokaci guda. Bai tambaye shi dalilin hakan ba saboda ganin shi ba hurumin shi ba ne. Dan haka yayi mishi sallama ya ce za su wuce Gombe. Bobby yayi mishi rakiya har inda motocin shi suke. Bayan ya sallami su Aisha, ya shiga motar shi suka fita daga asibitin. Aisha kuma kai tsaye ta bi shi ofis ɗin shi saboda maganar canjin posting da ya ce zai yi mata. Kallon ta kawai yake tun da ta shigo ofis ɗin zuwa yanzu. Duk yanda ya so ya ɗauke idon shi akan ta, kasawa yi. Bai san me yasa yake jin wani new feelings tattare da shi ba, bai san me yasa maganar Daddy ya tsaya mashi a rai ba. Abu ɗaya da ya sani shine ko kusa baya son rabuwa da ita. Bai kai bai ki ta dawwama tana karatu a FCNM ba saboda ya dinga samun ganin ta kullum, amma sai dai sam hakan ba mai yiwuwa ba ne. Sanin kanshi ne hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, ko da a garin gaba-gaba suke kuwa. Watanni kaɗan da ya tabbata ba su kai shekara ba suka rage mata ta gama karatunta. And this means watanni kaɗan ya rage masa a tattare da ita. Watanni kaɗan ya rage masa kafin ya daina ganinta.
Watanni kaɗan ya rage masa kafin ya daina ganin ta har abada, tunda shi dai ya san no matter the situation ba zai taɓa kai kan shi Gombe ba, balle wata rana ya ce zai neme ta su gaisa tunda ya shiga garin su. Gaba ɗaya waɗannan tunanin sun cika mishi zuciya sun kuma hana shi sukuni. Aisha da ta ɗaga idanunta, da ɗaga idanun shi ne kaɗai a kanta, amma mind ɗin shi is elsewhere. Ta ɗan buga tebul da ke gaban shi ta ce, "Sir, I'm thinking." Da sauri ya lumshe idanun shi kafin ya kuma buɗe su a kanta, yana yi mata wani kallon da za ta iya rantsewa da Allah tun da suke bai taɓa yi mata irin shi ba. Voice ɗin shi can ƙasa ya ce, "What happened?" Narkewa ta yi tana wani kallon shi ƙasa ƙasa ta ce, "Sir, ka ce fa idan na yi 2 weeks zaka canza min posting." Dan ware idanun shi yayi akan ta kafin ya ce, "Then ki dawo office ɗina." Ta wani turo baki ta ce, "Ni dai no, dan Allah, cewa fa kai duk inda nake so zaka kai ni." Gyara zama ya still yana kallon ta ya ce, "To ina kike so?" Da sauri ta ce, "Epileptic ward nake so na je na yi 2 weeks. The remaining 2 weeks kuma sai in yi su a antenatal clinic." Kada kai yayi alaman ya gamsu kafin ya ce, "Zaki je inda kike so, but on one condition." Da sauri ta ce, "Meye condition din?" Ya ce, "Ba za ki shiga harkan kowane doctor ba a wurin. In fact, ba ma doctors kaɗai ba, kowane staff in dai namiji ne, I want you to stay far away from him." Da sauri ta shiga gyaɗa kai tana murmushi ta ce, "Ba zan shiga harkan kowa ba wallahi. Ai ni bana da interest kan doctors ko health workers saboda son matan su yayi yawa. Besides, ina ma da wanda zan aura." Fuska a tamke ce, "To wa ya tambaye ki? Na ce maki ina son ji ne?" Dan turo baki ta ce, "To kai haƙuri ni da." Yace, "Tashi ki bar min office." Ta mararece ta ce, "Sir, posting din fa." Yana nuna mata ƙofa ya ce, "I said get out." Maimakon ta fita sai ta fara buga legs ɗinta a ƙasa, ta fara mishi kuka ta ce, "To ba kai ne ka ce za ka canza min idan na natsu ba? Alƙawari fa ka ɗauka." Kallon yadda take tara baki yayi kawai sai ya saki murmushi haɗe da girgiza kai. Wannan yarinya shi dai bai taba ganin irin ta ba wallahi. Ita kuwa kuka ta fara na ƙarya kafin ya dakatar da dariyar da yake ya ce, "Na ce sai kin natsu, ai ba natsuwan kika yi ba. Yanzu fa kika gama min rashin kunya anan." Ta wani zaro ido tana cewa, "Rashin kunya me na yi?" Fuska a dan daure ya ce, "Kika ce ba ki son doctors da health workers saboda tsabar rashin kunya, har da cewa kina da wanda zaki aura." If you see yanda ya karasa maganan, face din shi a daddaure, zaka yi tunanin ba shine ya gama dariya a while ago ba, amma abun ya yi mashi ciwo da har ta iya buɗe baki ta wani ce mishi tana da wanda za ta aura, sai ka ce cewa ya shi zai aure ta. Ganin yadda yake ɗinke fuska sai ta yi ƙasa da murya ta ce, "I'm sorry." A taƙaice ce, "Na ji, tashi ki tafi." Kamar za ta tashi sama haka ta ɗauki jakarta ta fita daga ofis ɗin.
Nashi rai a ɓace, tana faman bambami ita kaɗai. Shi kuwa tana fita ya kifa kai da tebul ɗin gaban shi ya shiga sauke numfashi. Washe gari haka ta zo ofis ɗin nashi, fuskar nan cunkus da shi kamar bata taɓa dariya ba. Saboda presence na Dr. Aslam ya sa bai nemi jin dalilin fushin nata ba, ya yi mata posting ɗinta kawai ta tafi. Ranan har ya bar hospital ɗin bai sake sanya ta a idon shi ba. Washe gari ma same thing happen kuma, har ward ɗin da take ya je bai same ta ba. Duk jin shi yake wani iri da bai samu ganin ta ba. A haka suka cinye satin nan tas bai sake ganin Lamiɗo ba. Damuwar da ya shiga a dalilin haka har mamaki yake bashi. Yau dai yayi alkawarin duk inda take zuwa ta ɓoye, idan ta gaji sai ya nemo ta, tunda ya tabbata zai iya samun matsala wajen bacci matuƙar bai sanya ta a idon shi ba. Cikin toilet ɗinsa aka gano ta, wai ashe tana hango shi ya taho, sai ta yi wuf ta faɗa ban ɗaki, kuma ba za ta fito ba har sai ya fita. Yau dai asirinta ya tono, dan har ofis ɗin shi ya ja ta, sannan ya ce ta zauna su yi magana. Idanun shi akan ta kaman yau ya fara ganin ta, ya ce, "Why are you doing this?" Dan turo baki ta yi ta ce, "Ba kai ne ba?" Ya ce, "Me na yi?" Ta sake turo baki, bata ce komai ba. Shi kuma ajiya zuciya ya sauke mai ƙarfi kafin ya yi lowering voice ɗin shi sosai ya ce, "To ki yi haƙuri." Ɗagowa ta yi ta kalle shi da mamaki, ya sake cewa, "Kin ji?" Murmushi ne ya ƙwace mata ganin yadda ya mai da face ɗin shi abin tausayi. Murmushin shi ma ya saki mai kyau yana kallon dimple ɗinta da yake jin kamar ya sa fingers ɗin shi a wurin. Ya sake yin ƙasa da murya ya ce, "Kin haƙura?" Ta ce, "I mana, amma za ka daina min masifa ko?" Kallon ta ya tsaya yi for some minute kafin ya sauke numfashi ya ce, "Idan kin natsu kin daina aikata abin da zan yi maki masifan ba." Murmushi ya ta ƙara saki tare da faɗin, "Na daina." Bayan sati 4 tuni sun gama posting ɗinsu sun koma makaranta. 'Yan yatiri su bestie kenan tuni suka sun rubuta hospital final exam ɗinsu. Wanda suka yi passing su ne suka fara rubuta council exam cikin satin nan. Gaba ɗaya Aisha ta zama wani iri daga ita har Bili, ba ƙaramin missing Sa'id suka fara ba tun ma kafin ya tafi. Kuka kuwa yana shan shi, don kullum ne idan suka haɗu sai an yi mishi kukan nan, har da Bili da ta kasance abokiyar rigimar shi. Shi kanshi shi ma ji yake kamar yayi kukan, amma ba za yi ba saboda namiji da dauriya aka san shi, amma only Allah knows yadda yake jin zafin rabuwa da zai yi da su. Ranar Thursday bayan ya fito daga exam ya je hostel ya kwashe su suka fita, wai yana so su rage ma juna raɗaɗin rabuwa da suke ji. Duk inda ya san suna so sai da ya kai su, including market da Lamido ba ta da burin da ya wuce ta shiga kasuwa a Kano. Idan ta koma Gombe ta yi ta ba da labarin ta je Kwari, ta je Sabon Gari, ta je Singa, ta je Wambai, ta je bakin asibiti. Sai dai wannan karan yawon san baya musu armashi, as kowa yana da damuwa cikin ran shi. A taƙaice sun shafe almost 3 hours suna abu ɗaya kafin daga bisani ya sauke su gidan Hajiya. Ita ma kuwa har da ɗan ƙwallon wai ta kusa daina ganin su tunda Sa'id zai tafi. Kuka ce ko sosai suka sha a gidan nata kafin ya sake ɗaukan su sai hostel ɗinsu. A bakin hostel ɗin ma sun kwashi lokaci mai tsayi yana ta aikin rarrashi da ba su baki, amma har suka rabu bai ga alaman za su daina kuka ba. The next day, which is Friday, ranar suka yi final exam, ma'ana sun gama da council, saura waiting result. Kuma ranar ma haka suka haɗa kai suna ta faman kuka a cikin makaranta har mutane na kallon su. Sai da aka yi da gaske sannan aka samu suka daina kukan. Ya yi musu rakiya da kanshi har cikin hostel ɗin. Washe gari Saturday, tun safe Bobby ke kiran wayarta saboda sako da babanta ya aiko mata da shi, amma bata ɗauki waya ba. Sai da ya kirayi kusan sau shidda ya yi sa'a ta ɗauka. Kafin ya yi magana Bili ta ce, "Sir, ni ce, ba ta da lafiya ne, ba za ta iya ɗaukan waya ba." Zaro idanu ya yi sosai, hankalin shi a tashe sosai, ya ce, "Me ya same ta?" A taƙaice Bili ta ce fever. Ya ce, "Kun kai ta clinic?" Ta ce, "Sir, ka san halinta ai, ta ki yadda." Da sauri ya ce, "Ki ce mata na ce ku same ni a clinic yanzun nan." Bili ta amsa da to, sannan ta ajiye wayar tana duban Aisha da tun ɗazun ta ne cikin bargo, ko oxygen na kirki ba ta shaƙa. As usual sai da ƙyar da siɗin goshi ta samu ta miƙe suka nufi clinic ɗin. Tun kafin su shigo, Bobby da ke zaune a cikin motar shi ya hango su. Gaban shi ya ji ya faɗi da ya ga situation da take ciki, don ko tafiya ma da ƙyar take yin shi. Ga wani irin haske da ya ga ta ƙara tun daga nan inda yake. Buɗe motar yayi kawai ya fita kafin su ƙarasa ya isko shi. Hankali a kanta ya ce, "Kin tabbata only fever ke damunta?" Bili ta ce, "Maybe, ba za a rasa headache ba, tunda kuka ta yi har ya sa mata zazzaɓi." Kallon ta kawai yayi kamar zai tambayi dalilin kukan, sai kuma ya fasa. Bili ta sake cewa, "Sir, ciki za mu shiga?" Girgiza kai yayi, hankalin shi gaba ɗaya na ga Aisha da ta samu wuri ta zauna tana sauke numfashi. Ya ce, "I think sai dai mu wuce hospital saboda ina so a yi mata test, shi kuma su kuma lab ɗin nan ciki sun tashi. Ki sa ta a mota kawai."
Ba musu Bili ta sake kama ta zuwa inda motar shi yake, ta saka ta a back seat, sannan ta rufe ƙofar. Karasowa yayi shi ma ya shiga yana duban ta, ya ce, "Ke ba za ki je ba?" Girgiza kai Bili ta yi tana murmushi ta ce, "No sir, ina so in yi mata girki kafin ku dawo." Gyaɗa kai kawai yayi, ya rufe glasses ɗin shi, sannan ya tada motar suka tafi. Bili ta bi su da kallo tana faɗin, "Love birds." To masu saurare, duka duka a nan zan su dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.